Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau kamar yadda muka saba, lokacin da wannan labari ya same ku, kar a manta da a yi mana subscribe kuma a yi commenting akan abin da aka ji kuma a yi mana sharhi. Sannan kuma a yi subscribing, a yi liking, a tutturawa ma abokan arziki domin su ma su nishaɗantu da abin da muke kawowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Amma kafin nan mun tsaya ne a ta ɓangaren Al'amin ma ya sanya kulawarsa sosai akan Iman ɗin. Ba ma shi ba, har da Sadiƙun da suke ganin kamar bai damu da al'amuranta ba a baya. Saboda lokaci ne na sababbin ƙawaye kuma lokaci ne da ƙananan samari da su ma suke tashen girma suke iya shiga rayuwar yarinya su sauya mata tare da koya mata ɗabi'u kala daban-daban. A nan muka dakata, to kuma za mu tashi. A sannan Allah ya fara sanya wa nemansa albarka don cikin shagon nasu da suke ɗinki a yanzu. A yanzu haka shi ma ya mallaki keken nasa na ƙashin kansa. Idan ba shi da makaranta zama yake ya wuni yana ɗinkinsa. Idan kuma yana da lectures sai ya ba da haya wani ya hau. Da kuɗin ɗinkinsu yake ta ƙoƙarin wato sponsoring ɗin karatunsu da komai na rayuwarsa. Ya taimaki ya kuma taimaki yayarsa da a yanzu babu abin da za ta ce da shi sai hamdala. Hakanan daga inna har malam gajiyar Al'amin ɗin suke ci sai godiya. Yana da tsari da kuma bin komai a sannu. Bai ɗauki rayuwarsa da zafi ba, bai kuma ɗauki kansa a wani ba. Komai nashi moderate yake yin sa, tsaka-tsaki, babu ƙarya a ciki. Bayan kallon wai kwaleji yake dole sai ya yi abin da wani da wane da wane suke yi. Idan ka gan shi baka isa ba ka aibata shi ko kai waye. Yana da tsafta da sutura ta zamani bakin gwargwado, sai dai duk abin da ya san zai zame masa wahala baya kawo shi cikin rayuwarsa. Hatta da wayar hannunsa mai matsakaicin kuɗi ce, bai damu da sai ya riƙe babba ba, tunda wannan ɗin za ta yi masa komi da babbar za ta yi masa. Yakan yi tunanin gwara ya sanya kuɗi cikin sana'ar ɗinkinsa don a yanzu wani keken yake so ya sake siye banda wanda yake da shi. Dukkan wani rufin asiri da kuma kyautatuwar rayuwa ya same shi. Iya shi da Sadiku a ƙananun shekarunsu sun tsaya wa gidan, sun sauke wa malam abubuwa da yawa su suke yi, don hatta da harkar karatunsu, kama daga kuɗin registration da sauransu, su suke wa kansu da kansu. Kamar yadda al'adar gidan ranar kowace Juma'a tuwon shinkafa ake yi miyar taushe, wannan Juma'ar ma hakan take. Gefen magariba Iman ta gama komai ta kuma killace gidan kamar yadda ta koya daga mahaifiyarta, saboda a yanzu da shekarunta suke 15 dukkan wani aiki da a da yake wuya innar yanzu ya dawo wuyanta. Ta horu da wannan tun tana da shekara 10 a duniya, don haka sam komai baya bata wuya a yanzu. Tsaye take gaban dogon madubin da ke jingine wanda ya kusa rabin ƙofar ɗakinta. Gefe da gefensa, sama da kuma ƙasansa an zagaye shi da katako mai kauri saboda ya ba shi kariya tare da samun damar tsayuwa sosai a mahallin da aka ajiye shi. Ɗaure take da zanin da ta fito daga wanka da shi, sai ta sa hannu ta zare ɗan ƙaramin hijabin da take zirawa duk sanda za ta shiga wanka. Take jiƙaƙƙen gashinta da ya kwanta har gadon bayanta ya bayyana. Ya sha ruwa sosai saboda wankan tsarki da ta yi na al'ada da ta gama. Sai da ta sanya ƙaramin towel ta sake goge gashin nata sarai, ta ɗan fiffita shi kaɗan ya sha iska, sannan ta shafe shi da mai, ta kuma sanya kum ta taje shi. Take ya ɗauki sheƙi, cikarsa kuma ta bayyana. Ta ja kujera 'yar ƙarama da takan zauna a kai idan za ta yi kwalliya, ta fara mulke jikinta da mayukanta da take amfani da su. A nutse ta gama shafa manta, ta shafe fuskarta da fauda.
Tana yi tana duba ɗan ƙaramin agogon da ke manne a saman madubin nata, wanda Lamin ya siya mata saboda tashi tafiya makaranta. Gaban akwatinta da ke shaƙe da kaya ta zauna tana duba kayan da za ta sanya ɗin. Ba ta son ta saka waɗanda za su dame ta saboda zafi da ake yi. Uwa uba ma kuma ba jimawa za su yi a jikinta ba, za ta cire ta saka na kwanciyar bacci. Garin ɗaga kayan idanunta suka sauka kan wasu kaya baƙaƙe masu adon farin zare. Da sauri ta sanya hannu ta ɗauko su tana ware su. Sai yanzu ta tuna da su, kayan da Inna Rabi ta bata, 'yar uwar innarta. Kaya ne na buzaye masu kama da saƙin Fulani, sai dai shi plain plain zani da kuma riga mai kama da Buba wadda iyakar ta cinya. Kala biyu ne kayan, akwai jajayensa, dukkansu ta ajiye su da zummar za ta saka kuma bata saka ɗin ba. Sai yanzu ta binciko waje ta gansu. Miƙewa ta yi ta fara gwada rigar, ta isa gaban madubin tar kamanninta suka fito. Baƙaƙe kayan sun kwanta saman farar fatarta, sun ƙara mata wani irin kyau, sun kuma tafi da ƙirar jikinta, duk kuwa da cewa a saƙe suke. Sai ta ɗan soma jujjuyawa kaɗan tana sun da ta sake ganin yadda ya amshe ta, tana ƙiyasta ranar da za ta saka su. Ƙwalla mata kiran da Inna ta yi ya dakatar da ita daga abin da take yi. Tana daga ɗakin ta amsa tana duba agogo. Ta san ba shakka ta gota lokacin da take kaiwa su ya Sadiku abinci, don haka ta rarumi zanin kawai ta ɗaura, ta yafa ɗankwalin kayan saman kanta. Innar ba ta tsakar gidan, tabbacin cewa daga rumfarta take mata wannan kiran. Bata kai ga shiga rumfar Innar ba ta jiyo muryarta tana faɗin, "Ki ɗauki abincin su Aminu ki miƙa ɗakinsu, ashe tun yammaci ya dawo ba shi da lafiya, bai ƙaraso ciki ba ya shige ɗakinsu ya kwanta abinsa. Sai yanzu da Abubakar ya shigo yake gaya min." Har cikin ranta ta ji wani rashin daɗi jin cewa bai jin daɗi, bai kuma gaya wa kowa ba. Bayan ita idan ba ta da lafiya baya barin ta yi jinya ita kaɗai. Tun daga zamanin ƙuruciya har yanzu da ta fara sanin ciwon kanta. Sai ta amsa wa Innar da to. Ta juya da sauri zuwa kicin ta ɗebo kayan abincin da ta riga ta shirya musu, wanda dama ba kasafai take kai musu ba, sun fi shigowa su ɗauka da kansu. Ta nufi soron tana takawa a hankali, cikin ranta tana fatan samun jikin nasa da sauƙi. Tana dab da bakin ƙofar ɗakin nasu Sadiq ya ɗaga labulen ya fito. "Ki zuba min a plate ya ɗan sha iska, yanzu zan dawo," ya faɗa yana sanya takalminsa. Ta amsa da to. Kana ta yi sallama ta saka kanta zuwa cikin ɗakin. Babu kowa a ɗakin sai motsin ruwa daga toilet ɗin nasu. Ko ina fes yake sai ƙamshin tsantsar turare da kuma turarukan da suke amfani da su da ya gauraye ɗakin. Tana son ɗakin tun ainihi saboda ya fi kowane ɗaki da ke gidan sanyi da kuma daɗin zama. A zamanin ƙuruciya ta sha shiga ɗakin a yi ta neman ta har bacci ya yi awon gaba da ita. Tebul ɗin da ta san suna ajiye karikicen kayan abincinsu ta ƙarasa kai ta ɗora a natse, sannan ta buɗe ta fara zuba lafiyayyen tuwon farar shinkafa da miyar taushe wadda aka saka wa tantakwashi. Cikin mintuna ƙalilan ƙamshi ya baɗe ɗakin. Plate biyu ta zuba har da Lamin ɗin, sai ta koma saman doguwar kujerar da ke ɗakin ta zauna tana dakon ya fito ta yi masa sannu. Duk ranta babu daɗi sosai. Dama kusan sati guda suna saɓani da shi, ba sa haɗuwa sam. Inna ta gaya masa yana wasa yana wasu ɗinkunan biki ne, shi ya sa yake fita da wuri ya kuma daɗe bai dawo ba, ga kuma makaranta. Tana tausayin yadda yake nema tuƙuru, ya ɗauki sana'arsa da muhimmanci fiye da yayanta Sadiq. Don shi wasu lokutan yakan zauna a gida ya ce ba zai fita ba, musamman idan lectures suka haɗe masa. Ranar ya sha wuya, amma bata taɓa ganin Lamin ɗin yana hutu ba. Idan ta yi magana sai ya saki murmushin da ke ƙara wa idanunsa lumshewa ya ce, "Babu wani hutu a nan duniya.
Namiji kuma da struggling aka san shi. Yana da ɗabi'ar jimawa yana wanka. Don haka sai ta tura hannunta cikin gashin kanta tana ɗan wara shi saboda ya sake samun iska. A hankali har ɗan kwalinta ya zame daga kanta, sai ta kamo gashin ta raba shi biyu ta fara kitsa kalban. Wai ko zai fi saurin shan iska. Sai da ya sanya hannu ya sake sharce gashinsa da kyau, sannan ya kama murfin ƙofar banɗakin ya murɗa ta ya buɗe a hankali cikin rashin ƙwarin jiki. A hankali idanunsa suka fara sauka a kanta. Ta yi nisa da kitsa jelar kalbar. Kayan jikinta sun haska ta ainun har suna canza mata yanayi zuwa ainihin Bafulatanar Nijar kuma Shuwa. Zam. Bin jelar da take kitsewar ya yi da kallo, zuciyarsa ta wani buga, sai ya lumshe idanunsa kana ya buɗe su duka lokaci ɗaya. Maimakon ɗauke idanunsa da ya yi niyyar yi daga kanta, haka sai ya gagara ya maida idanun nasa yana ci gaba da kallonta. Anya ko za ka iya ci gaba? Za ka iya daurewa? Za ka iya cin alƙawarin da ka ɗaukar wa kanka? Jerin gwanon tambayoyin da ya jefa wa kansa kenan. Sai ya sake lumshe lumsassun idanuwansa da zazzaɓi ya sake sanyawa suka risina suka kuma janye. Ya buɗe su lokaci guda yana ƙoƙarin haɗiye wani abu. Kana ya yi ƙoƙarin jan ƙofar banɗakin ya rufe. Lokaci guda kuma yana takowa zuwa cikin ɗakin yana ƙoƙarin ɗaure fuskarsa. Motsin nasa ya ja hankalin Iman. Bata damu da rashin walwalar da ke fuskarsa ba saboda ta san cewa ba shi da lafiya. Ƙila shi ne abin da ya kawo ƙarancin walwalar. "Sannu ya Amin," ta faɗa cikin nuna tsantsar kulawa. "Yauwa," ya amsa mata a ɗan dake. Sai ta sake zuba wa fuskarsa idanu. Yau kaɗai sai take ga ya canza mata wani girma da kwarjini da tsawon rayuwarsa tare bata taɓa ganin saman fuskarsa ba, a yau take gani. Ko don yau ne ta fara yi masa kallon ƙurilla? Ko don yau ne kaɗai ranar da za ta iya tunawa ya haɗe mata rai haka? "Ina ɗan kwalinki? Me yasa za ki buɗe kanki gaban abincinmu? Ko so kike ki haramta mana ci?" Ya yi maganar still a dake. Hannunta ta sanya ta baya ta janyo ɗan kwalinta ta lulluɓa saman kanta. Tun daga sanda ya horar da ita zama da ɗan kwali, mawuyaci ne ka same ta babu shi. Maimakon ya zauna sai ya nufi inda kayan shafarsa suke. Ya janyo turaren da yake mulke sangalalin hannayensa da su ya fara shafawar. Wannan dalilin ya sa komai nashi ƙamshi yake, komai nasa kana iya gane shi saboda ƙamshinsa na daban da yake yawan amfani da shi. Abu guda ɗaya cikin rayuwarsa da bai ɗauke shi da sauƙi ba, yana kuma iya sanya ko nawa ne ya siye shi, wato turare. Bayan ya gama ya ɗauki na jikin ya fara fesawa cikin lokaci ƙanƙani. Sassanyen ƙamshinsa ya buɗaɗe ɗakin. Iman da ke zaune ta lumshe idanunta tana zuƙar ƙamshin har cikin zuciyarta, tana mutuwa da mayatar son wannan ƙamshin tun ba yau ba. Ta yi ta yi ya siya mata ko ya san mata nashi, amma ya gaya mata turaren maza ne, mata kuma ba sa sanya turare irin na maza. Dole ta haƙura take amfani da wanda ya zaɓa mata har kawo yau. Bata ankara ba ta ga ya iso gaban flask ɗin, ya buɗe flask ɗin da ta zuba ɗan farfesun busasshen kifi da ta yi musu da sauran kifin da malam ya siyo musu tun shekaran jiya waccan. Ba su iya cinye shi ba saboda ba su da yawa a gidan. "Ka kawo na zuba maka ya Amin," ta faɗa tana kai hannunta da sauri kan kwanukan, sai dai cikin rashin sa'a sai hannayensu suka haɗu waje guda. Saboda ya kawo nasa hannun ne shi ma don ya zuba, ita ma kuma sai ta kai nata a daidai wannan lokacin. Da sauri ya janye nashi hannun, zuciyarsa na wani irin lugude cikin ƙirjinsa. Karon farko ita ma a rayuwarta da ta ji wannan shock har cikin jijiyoyinta. Shiru ya ratsa na sakan guda kafin ta riga shi sake mai da hannunta tana yunƙurin zuba masa tare da yi masa sannu da jiki. Ranta da zuciyarta yana ba ta cewa yau miskilanci ne ya haɗu da ciwo. Hala abin da ta jima ba ta gani ba tattare da shi. Idaniya ya sauke a kan jelar kalbar da ta yi guda ɗaya wadda ke reto gefen kunnenta, Saboda tsawonta. Da sauƙi alhamdulillah, ya amsa yana janye idanunsa tare da lalubar kansa. Wai yau ɗin me yake damunsa ne? Kamar yau ne ya fara ganin Iman ɗin? Sosai ya yi ƙoƙarin hana idanunsa sake mai da idanunsa kanta saboda ya tabbatar a yau ɗin akwai wani sabon al'amari da ke shigarsa wanda bai san da shi ba. Shi kenan yaya, ta faɗa tana sake nannaɗe jelar kalbar cikin yatsanta guda ɗaya tana kuma kallon shi. Eh, ya amsa mata a taƙaice. Allah ya ƙara lafiya, ta faɗa tana juyawa zuwa hanyar fita. Don ta karanci da gaske yau 'yan miskilanci ne a kusa, ta kuma fi kowa sanin halinsa idan suka motsa masa. Idan ya sauko da kansa zai nemi inda take, ita kuma ta yi ta ƙorafi, ta yi ta ƙorafi kenan a sannan. Sai dai ya yi murmushi kawai ya ce bai san sanda shi hakan ta faru ba. Bai san ita ya bi da kallo ba sai da ta fita a ɗakin. Idanunsa suka sauka kan labulen da ke lilawa. Lilawa sai ya ɗauke idanunsa da sauri ya zamo daga gefen katifarsu ya sauka ƙasa. Sosai ya ja abincin gabansa yana ta ƙoƙarin ganin ya ci, sai dai duk da hakan tunani ne fal a ransa. Yana tuna maganar da suka yi da malam tun yana ajin farko a kwaleji. Malam ɗin ya masa kyautar da har duniya ta naɗe ba zai taɓa mantawa da shi ba. Ya shaida masa ya ba shi Iman ɗin halak malak, ya ba shi ita a matsayin matar aure. Sosai Al'amin ya ji girma da nauyin kyautar malam ɗin. Ba zai ce baya son Iman ba kamar yadda ba zai ce yana jin soyayyarta a ransa ba. Soyayya irin ta aure ba. Yana mata soyayya irin ta 'yan uwantaka, sai dai shi kansa ya san cewa matsayi ya bata a zuciyarsa ba na wasa ba. Matsayin da take da shi a wajensa ba na nan kusa ba ne. Sai dai ko ma menene a sannan yana ganin ta yi matuƙar ƙanƙanta ya tunkare ta da maganar soyayya tunda ya ci mata buri da kuma tanadi na yin zuzzurfan karatu. Ya karɓa hannu biyu kuma ya samu zuciyarsa ta yi na'am da hakan. Sai dai ya bar ma ransa akwai ajiyayyen lokaci da zai fara tunkarar Iman ɗin da dasa mata soyayyarsa ta hanyar da ta dace, ta hanyar da ba ta kaucewa shari'a, tsari da kuma al'ada ba. Saboda haka ya nemi alfarmar malam ɗin bayan ya gabatar masa da ƙudurinsa ya shaida masa babu komai. Shi dai fatansa Allah ya sake haɗa kansu. Sai gashi a yau rana tsaka ya soma jin wani baƙon al'amari game da Iman ɗin tun lokaci bai kai masa target ɗin da ya yi ba. Ɗaki ta wuce kai tsaye don cire kayan, tana tafe tana hangen fuskarsa cikin idanuwanta. Bata taɓa ganin wanda miskilanci ke wa kyau ba irinsa. Ba tun yau ba, tun shekarunta ba su kai haka ba, ta san da wannan. Sake shanshana hannunta ta yi karo na barkatai tana sheƙar ƙamshinsa da ta ɗauko wajen saurin buɗe masa flask ɗin abincin, sai ta saki ajiyar zuciya. Haka kawai yau ɗin take jin zuwan nata ɗakinsu wani iri. Cikin kasala ta ƙarasa cire kayan, sai ta zumbula doguwar rigarta kawai ta ɗauki littattafanta ta tafi ɗakin Inna saboda yau ta tabbatar babu zancen karatu tunda Amin ɗin baya jin daɗi. Sanda ta shiga ɗakin Inna ta fito duba Amin ɗin nata, babu jimawa ta dawo tana ta mitar yadda ya dawo. Ya shiga ɗaki ya kwanta da ciwo a jikinsa bai gaya wa kowa ba. Motsi kaɗan sai tambayo Sadiku jikin nasa ba ta samun sukuni, ba ta samu sukuni ba sai da ta tabbatar da sauƙin. Wani abu da ya tsaya wa Iman ɗin a rai, yadda ta dinga juyi wajen bacci tana hango fuskar yaya Amin ɗin, sai zuciyarta ta dinga raya mata ko dai laifi ta yi masa. Ƙamshinsa yadda ya nace wa hannunta ya dinga shiga hancinta a ranar ta jima tana juyi kafin ta samu bacci ya yi awon gaba da ita. Washegari abokansu na unguwa da wajen aiki ɗaiɗaiku suka dinga zuwa duba shi, abin da zai baka tabbacin yana da kyakkyawar mu'amala da jama'a. Dole Inna ta sa bayan ya dawo daga makaranta da za ta ɗora sanwar dare ta ƙara mudu ta kammale komai kafin magariba kamar yadda ta saba.
Ta shiga banɗaki ta yi wanka saboda zafin da ake ɗan taɓawa. Sannan ta shirya ta dawo falo wajen Inna suka yi sallar magariba. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a nan gaba. Sai dai kar a manta a yi mana subscribing, wato wannan ƙararrawar za a danna, sai kuma a yi liking, sannan a yi sharing. A je comment section ɗinmu a rubuta comment ko sharhi game da abin da aka ji a wannan labari da muka karanto muku a yau. A madadin wacce ta rubuta littafin, Safiya Abdullahi Musa Huguma, Fa'ida take cewa a.